Bakar ibn Abdullah ya kawo kisar wani sarki. Sarkin akwai wani mutum da yake halartar fadarsa. Kullum mutumin ya zo fada, sai idan sarki ya fito fada, sai ya miƙe ya ce wa sarki, wanda ya kyautata maka ka kyautata masa, amma mugu kar kai wahalar mai da martani a kansa, bashi muguntarsa kawai za ta kashe shi ka huta. Kullum abin da yake faɗa kenan. Saboda wannan sai sarki ya zama yana son shi. Ashe akwai wani bafadi a fadar, shi kuma wannan sai ya fara yi wannan hasada, sai ya tunanin wani sharri zai masa ya raba shi da sarkin. Sai da aka yi zaman majalisa aka tashi, sai ya zo ya samu sarki, ya ce ran kai daɗe, dole mu gaya maka gaskiya, mun ga abin da zai cutar da kai. Me ya faru? Ya ce na ga wane kana jawo shi kusa, da ka san maganar da yake yaɗawa a kanka da ba za ka jawo shi kusa ba. Ya ce wata magana yake yaɗawa a kaina? Ya ce ai yana yaɗa cewa bakinka yana wari, shi yasa bai san matsuwa kusa da kai. Sarki ya yi shiru, ya ce na san hasada ko irin ta fadawa. Ya ce ranka daɗe, ba cewa ne ka yadda baka bincika. Ya ce Allah kai mu gobe zan bincika. Washe gari da sassafe ba fadan sai ya je gidan wannan mutumin. Ya ce na zo ne, mun san juna tsawon lokaci baka taɓa ziyartar gidana ba, dan Allah ka zo ka ziyarce ni. Sai ya ce mu tafi. Suna isa, ashe ya sa an shirya girki, abinci mai kyau, an sa tafarnuwa abincin. Da suka zo bayan an ci abinci, sai bafada ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce me? Ya ce ai na manta, da ya kamata na bari sai mun taso fada kamin ka ci wannan abinci. Ya ce saboda me? Ya ce saboda akwai tafarnuwa a abincin, sarki kuma ba abin da ya tsana a duniya kamar warin tafarnuwa, da ya ji warin tafarnuwa zai kama amai. Ya ce ina jin tsoron karka je ka sa shi amai a fada. Ya ce ba matsala, in na je zan lura, zan rinka ja da baya baya. Shikenan sai aka zo fada, sarki yana lura sai ga mutumin nan ya dan ƙara matsawa baya. Da aka zo za a tashi a fada, sai sarki ya kira shi ya zo su yi magana. Sai ya matso kusa, saboda ba so sarki a mai, sai ya daga haɓa riga sai yana rufe bakin shi. A wajen sarki ne yake rufewa? Hanci yake rufewa kada ji warin bakin sarki. Nan take sarki sai ya tafasa daga sama har ƙasa, ya sallame shi ya tafi. Yana kamin ya sallame shi ya ce jira, akwai sako da zai bashi. Sai ya shiga cikin gida, sai ya ɗauko takarda da biro, sai ya rubuta a fada. Ashe abin da ya rubuta a cikin wannan takarda sako ne zuwa ga wani hakiminsa. Ya ce idan wanda ya kawo maka wannan takarda ya zo, ina baka umarni ka kama shi ka yanka shi. Bayan ka yanka shi, ka feɗe shi yadda ake feɗe rago. Bayan ka feɗe shi kuma ka cika fatar da ƙaiƙai, ka aiko mun da kan da fatar. Shikenan ya naɗa takarda ya bashi. Ya ce sarki, ka hakimi na kaza za ka kaiwa. Ya ce to ranka ya daɗe. To ashe fadawa sun san sarki yana da al'ada, idan har zai maka alkhairi, in dai kaga ya ɗauko takarda da biro ya rubutu da kansa, to kyauta za a maka. Wannan bafade da ya ga sarki ya yi rubutu da kansa, an sa ambulon an manne, an buga sil na sarki, sai ya ce inna lillahi, hasada ta bata ci ba. Wanda ne masa hasada kuma domin a raba shi da fada, na ɗauka za a koye shi kuma kuɗi zai je a bashi. Kawai sai ya bi wannan mutum sai sake tare shi. Ya ce na ga sarki ya baka takarda, ina za ka je? Ce wajen hakimi na gari kaza zan je. Ya ce ka taɓa zuwa garin ne? Ya ce ban taɓa zuwa ba. Ya ce to ya za ka yi ka gane hanyar? Ya ce ito da tambaya. Bafada ya ce ai haka ne ka je ka bi hanya irin wannan da ba a da tabbas a kanta, me ya amfanin amina takarta mu? Kawo na je na kai, ko ma menene ai zan dawo maka da bayani. Ya ce a ya matsa masa da mayagiya har ya amince ya mika masa wasiƙa. Yana zuwa shi tunanin shi in an bayar sai ya kasa kashi 10, sai ya danna kashi 9, sai ya kamar kashi 1. Ka ji dan baba kere an handamization. Yana zuwa yana mika wasiƙa, sarki yana karɓar wasiƙa, hakimi yana karantawa ya ce ku kama shi. Ya ce a ɗauko wuka. Ya ce me zai faru? Ya ce bari mu karanta maka wasiƙar abin da ke ciki. Idza ataka hamilu kitabi haza fasbahu. Idan wanda ya kawo maka wannan wasiƙa ya zo, ka yanka shi, wasluku ka feɗe shi, ka cika fatar da kaikai, ka aiko min da fatar da kan. Bafada ya ce wallahi Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, asalin takardar nan ba ta bace. Hakimi ya ce ba a rubuta suna a ciki ba. Idza ataka hamilu kitabi haza, wa ya kawo? Ya ce kai dogarawa, ku sawa matsiyaci wuka. Aka kama fade, aka yanka, aka fede, aka ɗauki fatar aka cika ta da ƙaiƙai, aka aiko da kanwa sarki. Sarki sai ya ga kan bafadansa da fatar cike da ƙaiƙai. A daren sarki bai bacci ba. Washe gari yana fitowa fara, sai ga mutumin nan ya dawo. Ya miƙe ya ce ranka ya daɗe, mai kyautatawa saka masa da kyautatawa, mugu kar kai wahalar mai da martani ba, shi muguntarsa za ta yi ajalinsa. Sarki ya ce kai zo mu shiga daga ciki. Ya ce ina wasiƙar da na baka? Ya ce wane ya karɓa ya tafi ya kai. Ya ce me yasa ka bashi? Ya ce shi ya matsa mun ya karɓa wai dan ban san hanya ba. Sarki ya shiru, ya ce dakata, labari ya same ni cewa kana yawo gari kana cewa bakina na wari, me gaskiyar wannan magana? Ya ce wallahi ban taba jin wannan magana ba sai yanzu a bakinka. Ya ce to me yasa da na kira ka ina magana da kai kana rufe hancinka? Ya ce na ci abinci ne da tafarnuwa a ciki, kuma ba fadan kawa ne ya ce min in ka ji warin tafarnuwa kakan yi amai, shi yasa na rufe bakina domin kar ka yi amai a cikin taro. Amma kai ranka ya daɗe, wa ya gaya maka na faɗi wannan magana? Ya ce ba fada na wane shi ya zo min da labarin. Ya ce to ranka ya daɗe, ni kuma shi ya gayyace ni gidansa, shi ya bani abinci mai tafarnuwa kuma ya ban wannan labari. Sarki ya ce magana ka ta zama gaskiya, mu koma fada. Aka koma fada, ya ce miƙe ƙara yin jawabin da ka saba yi. Ya ce ranka ya daɗe, mai kyautatawa kyautata masa, mugu kar kai wahalar maganinsa ba, shi muguntarsa za ta yi maganinsa ta aika da shi barzau.
Allahu Akbar.